Ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
Su ne manzon ya ce ƙauna ta su ce imani.
Sahabbai.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke yi domin haska wa yan uwa musulmi su fahimci suwaye sahabbai, sannan su gane waɗanne irin gudunmawa sahabbai suka bayar a cikin don ci gaban wannan addini na musulunci. To yau muna tare da sahabi da ake kira Abu Darda. Abu Darda sahabi ne mai daraja, kuma an fi saninsa da alkunyarsa Abu Darda, amma hakikanin sunansa Uwaimar ibn Zaid radiyallahu anhu. A haifaffen garin Madina ne. An haife shi a hijiran miladiya 580, kuma bai musulunta a da wuri ba. Shi ya musulunta ne ranar da aka yi yaƙin Badar. To a ranar ya shiga addinin musulunci. Na haka shi bai samu zuwa yaƙin Badar ɗin ba, amma a ranar ya shiga musulunci. Kuma wato ainihin bayan ya musulunta, to kuma sauran yaƙoƙa duka daga nan har wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Abu Darda ya samu halartar sauran yaƙoƙa tare da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan yana daga falalarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa take da hakimu hazihi al'umma, wato a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai Abu Darda hikima. Kuma shi dalilin musuluntarsa, kamar yadda ya yi cikin Usdul Ghaba, shine wata rana Abdullahi ibn Rawaha, ɗan uwan mahaifinsa ne, da kuma Muhammad ibn wato ibn Maslama suka je gidansa. To a lokacin baya nan sai matarsa. To sai suka ga gunki gingin wanda shi Abu Darda yake bautawa kafin ya musulunta. To shine Abdullahi ibn Rawaha da shi da abokin tafiyarsa Muhammad ibn Maslama suka sa gatari suka yi wada-wada da wannan gunkin, suka faskara shi, suka yi tafiyarsu, suka bar shi haka a wargaje. To Abu Darda da ya dawo, sai kuma ya zo yana tattare wannan wato ainihin itatuwa na gunki da aka faskara, yana cewa, "Kai gunki, ya aka yi ka zauna har aka faskara ka, aka yi raga-raga da kai haka, baka kare kanka ba?" Da shine matarsa ma Ummu Darda tana kusa take cewa, "To ai kaga wannan yake nuna ba zai iya kare kansa ba. To tun da ko bai iya kare kansa ba, ta ya za ya iya kare wani?" Tun daga nan Abu Darda sai ya ji musulunci ya shiga zuciyarsa. Na haka ya garza ya je ya karɓi musulunci a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Na haka ya ba da gudunmawa ƙwarai, kuma ya jajirce wajen karatun Alƙur'ani, domin Anas ɗan Malik yana cewa babu waɗanda suka kammala hadda Alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cif cif sai sahabbai guda huɗu. A ciki ya ce akwai Abu Darda. Shi tun Annabi yana da rai ya kammala hadda Alƙur'aninsa gangan ba tare da wata tangarɗa ba. Abu Darda radiyallahu anhu ya rasu hijira na da shekara wajen 32, waɗansu suka ce da uku, waɗansu har zuwa dai da biyar. A wannan tsakanin ne ya rasu ta hanyar rashin lafiya. Allah ya ƙara yadda ga Abu Darda, kuma ya sa mu cikin waɗanda za mu dinga sa shi cikin addu'o'inmu. Allah ya ƙara yadda ga duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh.
Ya kauce hanya ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.